Alhamdulillah. Jama'a, za mu buɗe layi kenan. Muna ganin comment ɗin kowa insha Allah. Kai da ka rubuta abin wannan gare ka. Kai da ana maganan soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda zaka bijire wa kiyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake saka ka, ka dawo cikin soyayya. In har wa yau hankalinka bai baka ba kana ciki, wannan maganan ka ne. To alhamdulillah, za mu buɗe layi farko da ya daɗe kan layi nan, mai suna Ahmad Sani ko? Ahmad Sani Ibrahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cire kan mute kai magana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Ahmad, kana tare da Maulana Sheikh Sidi Bashir ta wannan layi.
Allah sarki, da fatan kowa yana lafiya, da fatan mu lafiya, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah ya ƙara wani san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
Allah ya ƙara san manzon Allah. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ka tsare mana imanin mu.
Amin.
Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici.
Amin.
Allah ya saka.
Amin. Amin. To mun gode maka. To jama'a, ku bari mu je wurin Maulana Sheikh Sadiq. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam Allahi ala sarki zaki wa julasa'i.
Allah ya taimake ka, Sheikh Sadiq.
Barka da ƙoƙari.
Barka ka barka ka dai, alhamdulillah.
Mun ji daɗin program na yau akan nuna ma 'yan uwa darajar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya saka sai da alkhairi.
Amin, amin.
Ya yi wata magana, ya yi wata magana wallahi mai muhimmanci, faɗinsa cewa wallahi ba wani abin da za a nuna maka a cikin addini nan da za a cire maka girman manzan Allah ka amsa ka amshe shi.
Wannan gaskiya ne.
San manzan Allah da girmama shi shine addinin nan gaba ɗaya.
Haka yake.
San manzan Allah shine ruhin addini. A sarki zaki, ai afuwa, mutum biyu a gidan nan suna ƙasa. Kaga Muktar Umar Mu'azu ɗin nan shine shugaban Jindun Layi na Kaduna State gaba ɗaya.
Wa kenan?
Ga yana za a ga Muktar Umar Mu'azu. Ɗaya kenan, Muktar Umar Mu'azu. Ga yana rubutu da Larabci, yana sa amin bijahi Rasulillah. Babban mutum ne a nan Zaria, shine shugaban Jindun Layi na Kaduna State.
Muktar Umar ko?
Eh, jikan Sheikh Mu'azu ne. Sheikh Mu'azu kai tsaye almajirin Sheikh Ibrahim.
Eh, ga Muktar Umar na gani, na ɗauko shi.
Mahaifinsa ne Khalifa, yawwa, ɗaya kenan. Sannan akwai ɗan ɗan Maulana Sheikh Sharif Saleh, Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini.
A ina yake?
Za ga an sa Khalid, za ga an sa da Larabci Khalid Husaini. Maulana, da Allah idan kana gidan Maulana Sheikh Khalid sai a tura request saboda sarki zaki ya ta'arifin wato ainihin account ɗin ku. Allah ke shau da ram da Allah ayi wa Sharif Khalid sharing saboda ya gano shi. Ya riƙa gane su idan sun shigo.
Masha Allah, masha Allah.
Al-Husaini yau za ga rubutun da Larabci ne, za ga an sa Khalid Al-Husaini.
Masha Allah, insha Allah.
Saboda haka sarki zaki, yau nukta ce mai kyau. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, afwan, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce a imani da shi, sannan a riƙa girmama manzon Allah, ana kuma jin nauyin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun nuna mana yanda ake aiki da wannan. Idan sun zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka annama ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsu ne a kansu, suna tsoron ya tashi, shiru suke yi. Hadisuhum indahu hadisu awwalihim. Idan za su yi magana, mutum ɗaya suke wakilta a gaban manzon Allah saboda kada su yi hayaniya, kar su ɗaga murya. Mutum ɗaya suke sawa shine zai wakilce su ya magana akan manzon ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai wakilce su gaba ɗaya. Girman manzon Allah shine addini. San manzon Allah shine ruhin addini.
Haka yake.
Addini duk ibadan da za a faɗa maka, sarki zaki, kamar noma ne. Amma san manzon Allah shine taki. Noma ba taki, Hausawa suka ce juya ƙasa ne, wahala ne. A duk ibada da kake gani, sarki zaki, kamar tsuntsu ne. San manzon Allah kamar fuffuke ne. Tsuntsu ba fuffuke ba zai tashi ba.
Haka yake, wannan gaskiya ne.
Ba zai tashi ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka sai dai Allah ya saka da alkhairi. Ba zan tsawaita wajen ta'aliki ba saboda akwai manyan mutane a gidan. Sarki zaki, ka lura da ni ta ƙasa, za ga na sa maka up idan ya taho.
To shikenan.
Saboda ka riƙa ta'arifin account ɗinsa.
Masha Allah.
Muhammad America na ya shigo, mutumin ka duk kuna tare a can.
Masha Allah, masha Allah, mun gode, mun gode sosai. To a ba shak ko a wannan ba shi ba ne. Shek Junaid ko ba shi ba ne. Imam Junaid Bauchi. Assalamu alaikum.
Zaki, ɗalibin Imam Jare da Bauchi ne.
To, ce a'a. To, alhamdulillah, assalamu alaikum.
Ya gida, ya himma, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, ya gida, ya iyali, ya kowa?
Allah ya kara maka lafiya, sarki zaki.
Amin, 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 tare da kai.
Ai muna ta jin kucin da su.
Masha Allah, masha Allah.
Wanda ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan san ranka. Sai ka karkata akan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo maka da shi.
Wannan gaskiya ne.
Sai ya zama da damuwan da ya damu zuciyarka Annabi Muhammad ne cikin maganganunka da ayyukanka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka ga wata matsala da aka yi a Bauchi shekaran jiya, wani mutum ya fito yana cewa salatul fati duk wanda yake yin sa kafiri ne, duk wanda aka yi shi da aka daura auren shi da salatul fati bai dauru ba. Kawai ana haka sai ga wani malami ya zo wucewa, sai ce wa yake faɗa wannan magana? Sai aka ce wanda ya yi sunan shi Ali. Ya ce oke, Ali dan gidan malam Bala ne. Ce ya ce to ka je ka gaya mai salatul fati tun ai da shi auren uwarsa ba.
To kaji ko? To wato shi dan shege kenan inda ya kare. Ya zama dan shege kenan saboda auren bai dauru ba kenan.
Ya ce auren bai dauru ba gaskiya wannan. Wallahi sarki zaki, gaba ɗaya unguwa aka rasa ba amsa.
To.
Aka ce ya zo ya fito, salatul fati fa da shi aka ɗaura auren uwarsa.
Na'am, na'am, na'am.
To in sarki zaki kana gani ko wai mutane ne ka zo ka dinga faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai sai ka ji mutum ya ce maka a'a tauhidi. To ni sarki zaki a ganin tauhidi, ai muna yin tauhidi don mu ga girman Allah, ba don mu san waye Allah ba.
Sosai, sosai.
Saboda ni a ganin tauhidi ɗaya ne kawai, ka girmama Allah, ka girmama manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi
Shi ne kawai ƙarshen tauhidi. Tunda akwai malamin mai ashafa da yake cewa annabi ya aula bil mu'minina min anfusikum. Yace wannan aya abu da take nufi, yace duk wani girman annabi kawai ta gama faɗe shi. Yanzu sarki zaki, sai ka ga kaje masallacin Wahabi ana faɗar gaskanci akan sayyidina Rasulullahi, ko kuma sai ka cewa ana fatan an fahimci abin da ake nufi. Wallahi su ba su fahimci abin da ake nufi din ba.
Allah sauƙi, Allah sauƙi.
Amma yanzu sai ka ga yaro ya je ya haddace hadisinsa guda uku, guda huɗu, sai ya zo ce wani ya musu da ku.
Allah sauƙi, Allah
Wai an koya masa tauhidi, lalle lalle shi yana kara tauhidi, yana rashin kunya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yau sarki zaki, ko a lahira aka tambaye ka aka ce ga uwarka ga ubanka, an baka ceton mutum biyu, su ka fara ceta ci? A ce duk a duniya an baka ceto, kai ka ceci mutum biyu ma kawai.
A dole iyaye na zan ɗauke.
In dai ɗan arziki ne fara ceton iyayensa ko, to amma duk hadisin da ka kawo ya kai girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce kai, akwai wanda da bakin sa yake faɗa mai cewa ka san me matsala ta yan dariƙa? Na ce a'a. Ya ce wallahi wannan littafin da suke karanta duwan nan kawai su yaban Annabi suke, ko ina su dinga faɗa Allah amma ba sa yi su yaban Annabi. Na ce masa saboda me ya kace haka? Ya ce shi wannan sai kai ana cewa kaza kaza, shi annabi kaza, annabi kaza. Dan Allah, dan annabi, ku dinga bambance mutane tsakanin annabi da Allah. Sai na ce to ai shi annabi shi zo mana da Allah, kaga ta ya za mu gane?
Me ma hankalin mutum zai baka cewa wai kai kana hada Allah da annabi, ai kana har kana tinkarin cewa wai ana yabo annabi sosai yafi Allah. Ya hankalinka ya kai ga wannan?
Wallahi
In dai ba zuciyarka ya bata shayi.
A nan Najeriya fa.
Ina zuwa, wannan magana bari shayi ya shigo ciki. Shayi, ya hankalin mutum zai iya ya ɓaci sosai har kana ganin wai ana har kana hada manzo Allah, wato bi na kai tunanin kai kana ganin ana yabon manzo Allah sosai yafi Allah, har kana ganin kana hada Allah da manzo Allah. Wa hankalin shi ya taba bashi irin wannan abu, shehi?
Wallahi sarki zaki, ciwo ne a zuciya. Ciwo ne a zuciyar mutum. Fi qulubihim maradun zadahum Allahu marada. Ciwo ne a ciki. Ciwon kyama da hassada da ake yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun daga kafiran farko, ita ce ake ta gadarta, ake ta gadarta, take ta sauka. Shi ne suka yi mishi ko suka ƙi yin imani da shi. Amma menene aka faɗa wanda yake an girmama manzon Allah sama da Ubangiji? Duk abin da ake faɗa ba Ubangiji an ce mishi shi alkhaliqu ne, manzon Allah kuma makhluq ne. Ba inda aka taɓa cewa a bauta wa manzon Allah, babu masu wannan da'awar a duk wani matsayi da za a faɗa. Sannan ba mu ba kuma kamar yadda mai wannan magana ɗalibin malam Junaid ɗin ya faɗa. Mu ba mu da alaka da Ubangiji ba dan manzon Allah ba. Ba mu san Ubangiji ba. Ba za mu iya gaje mu manzon Allah muka sani. Shi ya kawo mana Ubangiji, ya ce ga yanda yake, ga matsayin shi, ga abin da yake so. So haka mu manzon Allah muka sani. Kuma ba za mu zuwa wurin Ubangiji ba sai ta hanyar manzon Allah. Shi muke so ya kama hannunmu ya kai mu zuwa gaban Ubangiji madaukakin sarki. Domin shi ya fi kowa sanin hanyar da za a ce.
Lafiyayya, babu gargada a cikinta. Kuma shi ya san ma a ina Ubangijin za a same shi, domin shi ne mai fadana fatadalla fakana qaba qausain aw adna. Shi ya fi kowa kusanci da Ubangiji, shi ya fi kowa sanin inda Ubangiji yake, ya za a gane shi, me yake so. Wannan shine manzon Allah da muke zance, ba wancan manzon Allah da suke ta faɗa mai fitsari a tsaye, mai kaza mai kaza, mai zage zage, ba shi ba. Manzon Allah wa innaka la ala khulqin azim ɗin nan shi muke zance.
Ka san
Shi ake zance. Allah kenan.
Baba yayi wata waƙa yake cewa annabi kai mun ka sani, kai kuma kai kadai ka san Allah.
Na'am, masha Allah. To mun kara maka minti 1 sai mu bawa wasu kuma dama.
Sarki zaki, mutane suke ta faɗa haka akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya zo, sarki zaki, mun je maulidi, wadan izala ne wace din ba, sai gashi ana bashi abinci da naman kaji da waye na gaba, sai ce kai ba kai kake siyan maulidi ba, waya wannan ai na Alhaji ne yake ce shi ko dan da ce bai zo ga yata ba ne ba ko kaza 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 kaza, ce a to abin da babu kyau zaka zo.
Eh, ƙarya yake. Ƙarya yake, kwadai yake, kwadai ya je ke shi, ƙarya yake.
Sarki zaki ya ga an ba da kaji, ana ba da kaza. Wallahi sarki zaki kawai ce ya ce a Alhaji ne gaice mu, kaga tunda muna makota a kasuwa kan mu ce ba mu je kaza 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 kaza, ya gama mu da nace kai ba kake tsire wuri ko ya ga zaka tafi da kaza da tufa da waye da waye, nace wallahi ba ka tafi ba.
Eh, eh, kwadai ya kai shi, ƙarya yake.
A malam
Mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode sosai, mun gode.
abu sarki zaki ba matsala, sarki zaki ba mu da lambar ka wallahi sarki zaki.
Now, oh to number na doki na biro ka dan zan kira shi ka rubuta.
Na'am sarki zaki, bari in yi abin.
Eh, to, good. Malam Buhari ko? Assalamu alaikum Malam Buhari. Sheikh, okay, kamar Malam Buhari ya magana. Sheikh Sadiq, wanda kace mu ɗauko shi Malam Muktar, shi ya send request, in bai turo request ba bayan ɗauko shi.
Ya ce zai je sallah. To na maka screenshot, zan tura maka ta WhatsApp shi ka riƙa gane Dr.
Okay, to shike.
Khalid dan Sheikh Sharif Saleh.
Masha Allah, shike.
Ka riƙa gane shi in ya zo yawa.
Shike, insha Allah. Okay, good. Ina zuwa Sheikh Almajiri Sheikh Junaid, kana ga nan ba barin baka gaba ɗaya. Kai ready? To Sheikh sunan shi nan Malam Buhari, salamu alaikum. Cire ka mute kai magana. Buhari Alhassan.
Sarki zaki, sallah za mu yanzu, Allah ya haƙuri.
Ah, to dai ka dawo mun tashi kuma shikenan. Salamu alaikum.
Wallahi.
Eh, salamu alaikum dan Malam Tiger.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Eh,
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
wa alaikum salam. Kai da jin muryar nan dan Ghana ne.
Na ba dan Ghana ba ne ba.
Ko to
Eh, lalle ba dan Ghana ba ne ba, dan Nijar ne.
dan Malam Tiger dan Niger.
Masha Allah, na ji jawabin malam da kuma sauran yan uwa gabaki ɗaya, yana muku fata alkhairi da sarki zaki da wanda aka kasa masu saurare da na sama da malam gabaki ɗaya, yana muku fata alkhairi.
Muna amsa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna jin ka.
Masha Allah, lokacin da malam ya fara bayani, tun daga lokacin da ka buɗe fage da lokacin da malam ga bayani, ina nan ina saurare gabaki ɗaya.
Na'am.
A duk lokacin da malamin Shi'a da malamin ɗarika Tijjaniya sun kace suna yin bayani, wallahi za ka ji abu yana taɓa zuciya, kuma sai daga baya sai ka ga wato akwai abin da ya sha bambam da karanta suwar da suke yi. Akwai tambayoyin da ya kamata na yi ma malam insha Allah akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kun ce wanda kun ce ana kawar da mutane akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Menene a cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mutum baka koyi da abin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke yanzo da shi da abin da yake koyarwa? Kaga wannan wuri babu soyayyar manzo Allah a ciki. Na'am, yanzu misali zan tambayi malam idan yana nan kan layi. Malam, lokacin da
A'a, a'a, kai magana mai muhimmanci mai kyau, saya mu yi daki daki. Kaga ina so mutane irin ka sosai. Maganan farko da ka fara faɗan nan, bari shai ya fara baka amsa, she mu ci gaba. Shai yayi magana mai kyau. Meye soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kuma mutum baka bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, na soyayyan ciki? Ya yi wannan maganan shi nan yana da kyau. Samu haƙuri, bari wannan.
Sarki zaki, sarki zaki, ina na taɓa faɗar wannan hadisin, yanzu ma bari maimaita sai ya zamanto mana ma'auni.
Eh,
Dama Ubangiji ya faɗa mana fa in tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allah wa rasuli. Sahabi ne sarki zaki, daga cikin abubuwan da manzon Allah ya zo ya hana shine kada a sha giya, saboda Ubangiji ya hana shan giya. Sai aka samu wani sahabi yana shan giya, aka kawo shi wajen manzon Allah aka yi mishi bulala. Ya ƙara komawa lokacin zai ƙara shan giya, aka yi mishi bulala. Ya ƙara zuwa karo na uku, sai sahabbai suka fara wato maganganu a kan shi marasa daɗi. Maganganun suka zo kunnen manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, kul, kada ku faɗi wayannan maganganun baƙaƙe munana a kan shi. Saboda me? Ya ce fa innahu yuhibbullaha wa rasuluhu. Saboda shi yana son Allah, yana son manzo
sallallahu alaihi wasallam.
Tare da cewa yana biyan abin da manzon Allah ya hana, amma tun da yana son Allah da manzo, manzon Allah ya hana kada maganganu marasa daɗi a kai shi. Wannan ne istintajin cewa soyayyar manzon Allah tana da amfani ko da ko baka bin abin da manzon Allah ya zo da shi.
Kaji to
Dogaro da wannan hadisi din. Sannan ita soyayya ita ce take, mun faɗa a karatunmu ko malam bai ji ba. Soyayya da ƙauna da bege ita take harraka, ita ce talala, ita take ɗaure bawa ta ingiza shi wajen neman abin da wanda yake so ya zo da shi ya aikata. Ita take ingiza shi wajen neman abin da wanda yake so ya hana ya bari. Har na ba da misali da namiji ko mace, in kana da aboki ko kana da wacce kake ƙauna, mata ko budurwa, in dai kana son ta, kana ƙaunarta, kana begenta, to kullum kana ƙoƙarin ka nemo me take so ka aikata, me ba ta so ka bari. Albarkacin me? Wannan san, wanda inda babu wannan so ɗin ba lalle ka mai da hankali akan wannan ba. Da haka soyayyar ita ce gari, ita ce mataki, ita ce take tunzura, take tunkuɗa mutum wurin neman wannan. Da haka idan ka cusa wa kanka ƙauna, zuciyarka ta cika da bege da shauƙi da soyayyar manzon Allah, wannan zai taimaka maka ya hankaɗa ga ko shine matakin farko da zai sa ka nemi mai manzon Allah yake so ya zo da shi ka aikata, mai manzon Allah baya so ka bari. Albarkacin me? Wannan soyayyar. Saɓanin wanda kwata-kwata ba shi da wannan soyayya din. Hankali da shari'a ya tabbatar ba a buƙatar zallan soyayya babu biyayya manzon Allah. Hankali shari'a ya tabbatar ba a buƙatar zallan biyayya babu soyayya. Abu ne guda biyu waɗanda ba sa rabuwa, in ka raba su ka samu matsala. Ka ce kawai za ka so ka ƙaunaci manzon Allah amma ba ka bin abin da ya zo da shi, wannan kuskure ne. Ka ce kawai bin manzon Allah da yin abin da ya zo da shi shine ba ka so ba ka ƙaunar manzon Allah, shi ma wannan kuskure ne. Sai ka haɗa su, ka ƙaunaci manzon Allah, ka so shi, ka ji kana shauƙin shi, wannan ya taimaka maka ya zamanto dalilin zai sa kuma ka yi abin da ya zo da shi. Wannan shine cikar imani, shine cikar musulunci, shine cikar tauhidi, shine kuma abin da hankalin shari'a yake buƙata. Ban sani ba ko amsa shi ta fita.
To, bawan Allah, na san ka je ji ko.
Masha Allah, na ji bayanin malam ne yadda ya bayani. Masha Allah, to kaga yadda ya bayani yanzu kun ce kaga misali yanzu ni ban san tabi'u da kuma malaman yan shi'a ban san tabi'u su da yadda suke bi a cikin su ba sosai ba, amma yan dariƙa tabbas na san tabi'u su kuma na san yadda suke ibadun su. To idan da an ce son mutum, son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma son duk wanda ke tare shi ne kai koyi da ɗabi'unsa kuma nan kai koyi da abin da ya zo da shi.
A'a.
To saboda ni yanzu
A kaka gwama magana, ya haƙuri sai. Malam ya nuna maka soyayya, ya haƙuri, malam ya nuna maka soyayya wani abu daban yake. In an fi son ka so manzon Allah, har ya kawo maka muna tarihin akwai wani bawan Allah da kaza da manzon Allah ya hana masa hukunci saboda yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa an fi son ka so manzon Allah, sa'an nan kuma ka bi abin da manzon Allah ya faɗa. Shi yasa malam bai ce a'a soyayyar manzon Allah shine biyayyar manzon Allah, soyayyan daban, biyayyan kuma daban. Amma an fi son musulmi a same ka ka fara son manzon Allah, shi ka bi manzon ka bi kuma abin da, amma in ka ce zaka so manzon Allah baka bin abin da ya faɗa, kuskure ne. Ko kuma ka ce zaka bi abin da manzon Allah ya kawo kuma baka son manzon Allah, wannan kuma kuskure ne. Ka haɗa duka abin da malam ya nuna kenan. Bismillah.
Yanzu kaga wannan maganar da kai sarki zaki, ni ma ai bisa gare ta nake.
Eh, a kai ka haɗa duka ne. Ka haɗa duka ne.
Ta yaya za a yi kace kana son mutum kuma amma baka koyi da abin da yake yi?
Ko ma'aikinka ne yake cikin gida, idan ya ce, idan ka ce kana son shi amma baka bai umarnin sa,
She ka ba mu example, ka ba mun baka lokaci, ka ba mu example su waye ba su.
Yanzu yana sai in baku, yawwa, ku bar ni in baku example, yawwa. Na'am, yanzu lokacin da Sarki Zaki ka hawo da shi da malami ya hawo, lokacin abin da ya fara buɗa shi shine Salatul Fati. Tsakanin da Allah, yanzu idan ya ce yana son manzo Allah, yana biyar shi, yana koyi shi, ta yaya za a iya karanto Salatul Fati ya fara buɗe abu da ita? Magana ta gaskiya ta farko, ba abin dariya ba ne ba, abu ne da ya shafi addinin musulunci.
Eh, okay.
Abu na farko shine hawo, duk da ba ɗan ɗari kacin shari'a ne ba, amma na yayin Salatul Fati zai fito ya buɗa da ita.
Oh, shine.
Da Allah, dan uwa tambaye ka, me matsalar Salatul Fati?
Eh. Oh, ah, okay, ya haƙuri. Muna so ka muna dalla dalla. Wannan shine rashin bin manzon Allah ko?
Rashin Rashin soyayya manzo Allah shine kin.
A'a. A'a, mu ajiye maganar soyayya. Ai wannan soyayya maka dalla dalla, baka cikin zuciyar mutum, ba mu cikin zuciyarka balle mu ce kai baka so manzon Allah. She dai abin da ka furta mu da ko abin da kai. Good.
Yawwa, shine.
Amma abin da ka faɗa, ina son malaye maka dalla dalla ne. Wannan eh ko a'a. Wannan da ka faɗa, Salatul Fatih da ya karanta, ba ma malaye karanta ba, ni na karanta. Good. Ina zuwa. Rashin karanta wannan Salatul Fatih shine rashin bin manzon Allah ko?
Rashin yin abin da manzo Allah ya zo da shi
A'a, ya haƙuri, eh ko a'a. Kawai shi malam.
To bismillah.
Wannan shine rashin bin manzon Allah ko?
Ba shi kadai ne ba, abubuwa ne da yawa.
Eh, mun baka lokaci, kaka me tsoron ka? Kaka damu, mun baka lokaci, kaka ji tsoro.
Na'am.
Wannan shine rashin bin manzon Allah ko?
Abu na farko.
Shine na farko ko?
Wanda dai ne iske yanzu kuna yi abin da na kawo.
Eh, na farko abin da ka gani na farko, wannan da ka faɗa Salatul Fatih shine rashin bin manzon Allah ko eh ko a'a?
Eh.
Good, shikenan, yanzu malam muna jin ka.
Ban sani ba, Allah ya sa shi wannan ban Allah ɗalibin ilimi ne. Sarki Zaki da ɗaliban ilimi da suke bin mu.
Na'am
Akwai abin da ake cewa mafhum, akwai abin da ake cewa misdaki. Aya Alqur'ani mafhumin ta me ya ce? Allah yana cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da manzo, Allah da mala'iku suna wa manzon Allah salati. Kuma mumini ku mishi salati. Sahabbai suka tambayi manzon Allah, to ya za mu yi maka wannan salati din? A shahararriyar magana, manzon Allah ya koya musu salatul Ibrahimiyya. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik, har zuwa ƙarshe. Tare da haka, wannan shine salatin da ya tabbata manzon Allah ya faɗa da bakin shi. Amma tare da haka akwai hadisi, akwai salati wanda Abdullahi bin Umar yake, manzon Allah bai koyar da shi ba. Akwai salati wanda Abdullahi bin Mas'ud yake, manzon Allah bai koyar da shi ba. Akwai salati wanda Abdullahi bin Abbas yake, akwai na Ummul Mu'minin Aisha, akwai na Aba Huraira, akwai na Aba Zar al-Ghifari, akwai na Khalifa Umaru. Sahabbai da yawa sun zo da sigogin salatai kala-kala wanda ba wannan manzon Allah ya koyar ba. Saboda me? Ita aya da manzon Allah wato masadiku suka bayar. Shi kuma masadiki zai iya ta'addudi, zai iya yawaita. Abin da ake nufi, ka zo da abin da yake girmamawa ne da ɗaukakawa da mutuntawa a cikin wannan salati ɗin. Na'am, da ce mun kai mafi kyawu shine wanda ya fito daga bakin manzon Allah, da zan iya karɓar wannan. Amma wannan bai kore idan ka zo da wani abin da yake shi ma girmamawa ne irin wani salatin, amma ba manzon Allah bai koyar da shi ba. Akwai masadiku da yawa. Dan haka Salatul Fati salati ne tabbatacce, ingantacce, wanda daga farkon shi zuwa ƙarshen shi ba za ka samu tawayan ba, ba za ka samu kaskanta manzon Allah ba, sai girmamawa da mutuntawa. Da wahala ka samu wani salati, ina tahaddi, a kawo wani salati guda ɗaya a zo a fassara shi da Hausa, a kwatanta shi da fassarar Salatul Fati, a ga wanne aka bi girmamawa, aka bi kimantawa, aka bi martabawa, aka bi kambama manzon Allah a cikin shi. Hatta salatul Ibrahimiyya din ka fassara su da Hausa. So wannan baya hasari cewa manzon Allah ya yi salati kaza Ibrahimiyya shi kare, wannan baya ba dilala ba ne na hasari. Bai tabbata ba shi shi kadai ne kuma za a yi duk abin da aka yi ko ba wannan ba ya zama to an saba manzon Allah. Ilimi bai tabbatar da haka ba. Manzon Allah yakan ba da sauƙi, mutane kuma sukan iya zuwa da asuban. Almuhim ya zama to wannan abin yana da tushe a addini, ba bid'a ba. Manzon Allah bai koyar da tarawih ba, amma Khalifa Umar ya kawo suke ce mata biɗa kyakkyawa, ni ma hazil bid'a bai koyar ba manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Abubuwa da yawa suna nan da manzon Allah bai koyar ba, amma an samu wasu sahabbai sun yi, wasu an samu tabi'ai sun yi, wasu tabi'i tabi'una haka. Almuhim, bid'ar da ake korewa wacce ake muharrama ita ce wacce ba ta da asali, ba ta da tushe, ba ta da madogara a ciki. Amma salati da kowane irin nau'i, salati da kowane irin harafi, salati da kowane irin siga, matuƙar girma ne da mutuncin manzo Allah ciki, to ya dace da madogarar inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. So ban ga laifi ba cikin wannan.
To, bawan Allah, ka dai ji ansa. To, mu je na biyu kuma.
Masha Allah. Yanzu wannan bayani da malam ya ce ya kawo sahabbai waɗanda suke yin salati su daban wanda ba salati Ibrahimiyya ba. Daga cikin sahabbai akwai sahabban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abi koyar wasu ko kuma babu? Ina tambayan malam idan ya rida da wannan tambayar da ni masa.
A'a. A'a.
Tambaya nake, ni ba ɗalibi ni ba malami ne, ɗalibi ilimi ne wanda
A wannan amma ai to amma ina zuwa wannan question.
idan tun da cikin lokaci insha
Kai ba talibi, ina zuwa. Akwai wani question ka zo kana yayi kada kan kasa wannan question ai ka san ba abin da za a samu ciki. Wanda aka ce sura yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce manzon Allah har da matan manzon Allah, manzon Allah bai hana su ba.
Na'am. Na'am.
Yanzu ko ka kana tambaya malam ne, kana tambaya wai akwai wanda manzon Allah ya ce a bi su. Wannan magana ai ba ma jinsa ba ta nan ba ne ya ji ma jinsa. Shi yasa in kana da in dai ka ba ka fahimta ba lalle ba ne shi ka ɗauki. Tunda kai kaji kai dai ka ba so mun haka zai zama wani jayayya. Je kuma na biyu, kuskuren da kaga malam yayi.
Kuskure wanda daga shi malam yayi, kuskure na biyu wanda yake cewa akan izala suna karanto hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai na gobe.
Hadisai wanda suke karantowa akan maganar iyayen manzo Allah da kuma akan hadisai na tsari da tsaye. Wa'annan tambaya nake malami wadi tsakanin su da Allah akwai su a cikin, akwai su hadisai wa'annan ko kuma babu su, kirkiro su na an kai? Idan akwai su, to me ya laifin izala a cikin hadisan da an ka akwai? Tambayar da nake malami kenan.
Hadisi kai iyaye
Laifinsu shine sun yarda da hadisan da suka taɓa mutuncin manzon Allah. Domin Alkur'ani ya faɗa mana shi manzon Allah ga siffar da Alkur'ani Ubangiji da kanshi ya faɗa mana cewa shi wa innaka la'ala khulqin azim. Manzon Allah yana da ɗabi'u masu girma kyawawa. Duk wata siffa in ba mai kyau bace aka jingina manzon Allah ƙarya ce, ba siffar manzon Allah bace ba. Da Allah in tambaye ka, yin fitsari a tsaye ko zagin mutane babu gaira babu dalili siffa ce mai kyau ko mara kyau?
Yin fitsari a tsaye siffa ce wadda ba ta kyau, musamman al'adar mu ta ƙasar Hausa, siffa ce wadda ba siffa ce mai kyau ba.
a
Saurara.
To shikenan, da dakata dakata dakata.
ka faɗi da bani mamaki, ba yi magana ba, yi magana ka ba wanda
Kuna ce wanda yake tambaya kenan mana.
ba wanda ya sayar da kai, ki magana ka duk abin ya bu mamaki.
Yawwa, siffa ce mai kyau, amma ba hujja ce ko da zan ce maka zan shahi hadisin ni in shahi hadisin ba tare da na tabbatar da hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Kuskure ne hadisin da ya inganta ka ce ƙarya ne. Duk wani hadisi da ya inganta
Idan ya inganta kenan ko?
Kan annabinka, kan annabinka ma, har kan annabinka.
hadisan manzo Allah gaba. Magana hadisai muke yanzu, misali hadisi ya inganta sai kace ƙarya ce, miye to hujja, miye matsayin ka a cikin musulunci idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu an tabbatar da cewa lalle tabbas ya ce kuma ya inganta, kuma sai ka kace a'a ba hakan na, to miye matsayin ka akan addinin musulunci?
Waye ya ce ya inganta?
Wa malam wai
Waye ce ya inganta? Allah ne.
Malamai sun kace hadisin ya inganta, yana a cikin Sahih Muslim.
in ji malam wai kaga ga Qur'ani, ga ya kuri ya kuri ya kuri, kwata da hankali, kwata da hankalinka.
Ni kuma yanzu ne tabbatar da shi tambayar malami.
Ai ga Qur'ani, ba duk musulmin da ke inkarin cewa ya tabbata ko bai tabbata ba. To shi wannan hadisin da aka kawo maka da kaga ke magana kan hadisin iyayen annabi da hadisin wannan, kai da bakinka nan da bakinka ka ce wannan bai dace da malam tambaye ka ya dace ga a cewa mutum ya yi fitsari, kace a bai dace ba wannan ga al'adan ka kaza ka faɗa, kai ka faɗa haka.
Na'am. Na'am.
She aka ce, she kuma ce to tunda ya hadisi ya tabbata, a ya fito ga bakin manzon Allah an ce ya tabbata.
Na'am. Na'am.
Shin waye tabbatar maka cewa ga malam na magana wai waya kai ka sai an tabbatar maka cewa manzon Allah ya faɗa da bakin shi ya yi fitsari a tsaye?
Kan da kace abu ya fito bakin manzo Allah, waye tabbatar da
Malaman da na rere da su, malaman da na rere da su ba za su yi ƙarya ba na saboda su ji daɗi ko na saboda su wani abu wanda za a yabon su ba. Su sun ka faɗa haka nan kuma tunar rere da su.
Cewa annabi shi da kansa ya ce, annabi shi da kansa ya ce shi ya yi fitsari a tsaye. Shi annabi ya ce masu Cewa shi annabi ya ce shi ya fi fitsari a tsaye.
Hadisan sun inganta. Ba ya ce ba, waɗanda sun kai rawaito hadisai gaba an kaji su gaba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an kaji su ba gare shi an kaji su ba hadisai. Gaba an kaji hadisai manzo
Yanzu sarki zaki, barin tambaye shi. Ai, dan uwa dan Niger, kana ji na?
Na'am, na'am.
Tunda alhamdulillah kai da kanka ka ce kai ba ɗalibin ilimi bane, amma yi amfani da hankalinka, kana da hankali na san duk da ba ɗalibin ilimi bane kana da hankali. Da Allah, idan aka ce zai iya yiwuwa a ce hadisi ya inganta amma kuma ya saba da Alkur'ani?
A'a, ba zai yiwu ba.
Shikenan, ga wani hadisi ya inganta amma kuma ya saba da Alkur'ani, wanne ya kamata a ɗauka?
Alkur'ani ya kamata a doka.
To kafin mu zo wannan, a cikin kayan da hadisan da suke cikin musulmi duka ingantattu ne ko?
Ni ba malami ne wanda zan ce na da ba, sai idan malamai sun ce sun tabbata ingantattu ne.
A'a, yanzu ka faɗa ka ce, yanzu ka ce malamai sun faɗa maka tunda hadisan Bukhari da Muslim sun inganta, ai ba kai ka faɗa, malamai suka faɗa, ka ji kuma malamai sun faɗa, haka ne ko ba haka ba?
Na'am, haka ne.
Akwai hadisi a cikin Muslim, manzon Allah ya kalli sahabbansa ba abin da suka yi mishi ya zage su. Akwai hadisi
Allah na ce kuma
a cikin Muslim, manzon Allah ya ce zagin musulmi fasikanci ne. Duka a littafi ɗaya.
Na'am.
Wanne ne daidai?
Ne take malam bere.
Eh, in ji malam, wai akwai hadisi a Muslim ya nuna cewa wai manzon Allah ya duba sahabbansa ya zage su. Sa'annan kuma akwai wani hadisi kuma a cikin Muslim ya kuma ce annabi ya ce duk wai zagin musulmi fasikanci ne. To cikin wannan hadisan biyun duka ya tabbata kuma ya inganta, wanne ka kaga yayi kama da annabinka?
Na'am, hadisi wanda aka ce malamai su ne wasu malamai ne suke fassara akan zagi ne. Ni ga hadisin da na sani wanda an ka ce Bilal bin Rabah na hadisin
Wanne ya kama da cikin biyun, wanne ya kama da annabinka cikin hadisan biyu?
Za ka yi maka bayani wanda za mu fahimta.
To bismillah, bismillah.
Haƙuri kaɗan. Yawwa.
Bismillah, bismillah.
Hadisin wasu malamai da suke fassara shi yadda suke so. Amma ni hadisin da ya ba sani bai akwai wani hadisi, ya akwai wani hadisi sai malam ya ce min eh akwai, in shine kuma sai ya ce min shine hadisi wanga na Bilal na sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wani ya kalle shi ya ce misi dan baka. To lokacin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya gaya masa magana da ya gaya masa. To su mutane malamai suke doka su ce zagi ne wannan, wannan zagi bane ba. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa jahili ne ko kuma abin da ya ce masa, sai malamai suna fassara shi akan cewa zagi ne wannan. To in shi ne kaga kenan wannan malamai suna fassara shi bisa ga yadda ba yadda ya kamata ce su sun fassara abin su ba, tunda ba zagi ne fito karara ba, amma suna cewa ashar ne. To ba sani ba akwai wani hadisi wanda ya bayyana banci wannan, insha Allah.
Eh, kamin shai yayi magana, ina da magana guda da shai zai bani dama.
Sarki zaki, yana wannan faɗa mishi. Bawan Allah, kana kallo na?
Ina sauraron ka.
A ba tsaro, kana kallo na ko ji na kake yi?
Yana a shi yana kan TikTok, yana jin ka.
A to, masu kallo su kalla, wannan Muslim ne. Littafin Muslim ne, sarki zaki.
Eh, ina zuwa, ba ni sakan ɗaya. Ba ni sakan ɗaya. Bari in ɗauko nan. Shai ka sake nuna littafin.
Eh, in ka shirya sai in daga maka.
Okay. Ha, ga littafin ya shehu na nuna, kun gani ko? Muslim ne. Gashi nan nan. Kuna gani ko yan TikTok? Alright, good. To bismillah, Sheikh.
Na'am.
Wannan shine littafin Sahih Muslim.
Na'am. Na'am. Mun gani.
Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim nan ga babin da zan karanta. Shine babi na 25 a cikin Sahih Muslim. Sunan babin man la'anahu nabi aw sabbahu aw da'a alaihi. Sunan babin kenan. Babin wanda annabi ya tsinewa ko annabi ya zage shi ko annabi ya mishi mummunar addu'a. Walaysa huwa ahlan lizalika, kuma bai cancanci haka ba. Kaji sunan babin, sarki zaki. Babin wanda annabi ya tsinewa bai cancanci a tsine mishi ba. Babin wanda annabi ya zaga kuma bai cancanci a zage shi ba. Babin wanda annabi ya mishi mummunar addu'a kuma bai cancanci a yi mishi ba. Sunan babin kenan.
Sunan ba to na.
Yace kare lahu zakatan wa ajran wa rahma. To wai hakan zai zamanto zakka, zai zamanto lada da rahama a gare shi. Hadisi na farko da aka fara kawo a babin shine hadisin Ummul Mu'minin Aisha. Qalat, tace, ina fatan ina sauraro na. Dakala alayya rasulillah, dakala ala rasulillah rajulani, waɗansu mutane guda biyu sun shigo wajen manzon Allah. Fa kallamahu bi shay'in, suka yi mishi magana akan wani abu. Tace la adari ma huwa, ban san me wannan abin da suka faɗa mishi ba. Fa akdabahu, sai suka fusata manzon Allah. Da suka fusata shi, mai manzon Allah yayi? Fala anahuma, sai ya tsine musu, wa sabbahuma, ya zage su. Kaji wannan da kyau? Cewa manzon Allah ya zage su su biyu, in ji Ummul Mu'minin Aisha, kuma ba su cancanci ai musu haka ba. Can kuma hadisin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sibabul muslimu fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, ya kashi kuma kafirci ne. Shi kuma shine babi na 28, shi ma gashi a cikin Muslim din manzon Allah yake faɗa sibabul muslimi fusuqun. Duka a cikin littafi guda suke. Sai muka samu aya Alkur'ani. Alkur'ani Ubangiji yana faɗa mana wala tasubbul lazina yad'una min dunillah fa yasubbullaha adawan bighairi ilm. Allah yayi hani ya ce kada ku zagi mushrikai domin su sai su zagi Allah bisa jahilci. Idan an ce musulmai kada su zagi mushrikai, ina kuma ga musulmi dan uwansu? Da haka kuma sai ga hadisi manzo Allah da kanshi ya ce zagin musulmi fasikanci ne. Kaga wannan hadisin ya dace da waccan ayar da ta hana zagi.
Shai ci gaba.
Da haka wannan hadisin duk ya zo a cikin musulunci cewa manzon Allah ya yi zagi, sai muka ce wannan ƙarya ne. Saboda me? Ya saba da aya Alkur'ani ɗaya, ya saba da wani hadisin sahihi ingantacce da yake a cikin littafi guda. Don babu yadda za a yi manzon Allah ya zagi mutum haka kawai babu gaira babu dalili, kamar yadda aka sa babun suna. Ka ce manzon Allah ma yana zagi, wannan kai kanka ka san ƙarya ne, domin ba siffa ce mai kyau ba da Allah zai ce mishi mai zagin almajiransa babu gaira babu dalili, Allah ya ce mishi kulkin azim ne shi. Sun fusata shi, yayi fishi, wanda aya Alqur'ani ta gaya mana law kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawli. Da ka kasance mai fishi to da sun watse daga gare ka, ba su zauna tare da kai ba. Amma na an ce sun zo wai sun fusata shi ya zazzage su, ba abin da suka yi mishi, in ji Ummul Mu'minin Aisha. Yanzu wannan kana buƙatar sai an ce maka ƙarya ne, kuma a cikin musulmi yake. Me za ka ce?
Bawan Allah, kaji? Assalamu alaikum bawan Allah, kana ji na dan Malam Tiger? Cire kan mute. Dan Malam Tiger, cire kan mute. Kun ga jama'a, ina da magana sosai ga 'yan ɗarika, 'yan izala, 'yan shi'a, 'yan Kur'ani zalla, kowa da kowa. Kaga wani shi ya tsaya kan wai abin da malaminsa ya gaya masa.
Kuna shi na
Ya haƙuri, tsaya tsaya tsaya, ina magana. Ya fahimce da kaga mu bar duk wannan magana na zuwa ga tun musulmi, ɗarika kake, izala kake, shi'a kake, Kur'ani kake. Kaga duk abin da za gaya maka, wai malaminka zai gaya maka, kaka tsaya kai haka sosai. In dai ana nuna maka mafi abin da ya fi kyau game ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ka auna da hankalinka, wanda aka gaya makan da wanda ake karanto maka yanzu ga Qur'ani ga hadisin, wanne kaga ya fi girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam? Amma in dai da aka tsaya kan kai abin da kai aka taba gaya maka, kan kuma mallumma sun ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma in zaka gaya mai magana ba mai kyau ba, ka doki wanda ta fi ma kyau ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wani ana gaya masa Allah ya ce, Annabi ya ce, ana gaya masa a'a ga Qur'ani ga hadisi, a Qur'anin nan, karatun Qur'anin nan ya shafe maganar malaminsa, karatun Qur'anin nan ya shafe wancan magana, a'a shi abin da shi aka gaya man nan wannan kai yake. Kaga wannan wallahi ba musulunci ba ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam maganganunsa duka ana taka sansan ne. Shi yasa wannan wallahi nasiha ne ga mu dukkan mu gaba ɗaya, mu dukkan mu gaba ɗaya. Saboda wani abin da ake gaya maka nan wallahi zai zama kiyayya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kai baka sani ba. Kuma wala Allah malamin kan ma shi kan kanshi bai sani ba, ilimi yana da girma yana da faɗi, malamin kan ma wala Allah bai sani ba. To shikenan, shine wannan biya sako na. To bismillah, dan malam Tiger, kana da minti 2. Gaskiya jayayyan nan ba za mu yi mu ci gaba da shi ba. Kana da minti 2.
Ba jayayya ne ba malam, wannan abu ne tambaya ce ake tambaya akan abin da shafi addinin musulunci. Ku bar ta jayayya.
Eh, bismillah, kana da minti 2.
Ku ba mutum amsa. Masha Allah, cikin minti 2 zai yi magana akan
A'a, yi magana kan maganar da malam ya kawo ba ya karanto maka yanzu Qur'ani da hadisin. Abin da ka tambaya.
A'a, ni akan maganar da malam ya karanto, ni na faɗa masa cewa na karɓi hadisin da ya ce ba a zagi mumunai, ba abu zagi akan mumunai, na karɓi wannan hadisin. Wannan hadisi ne yarda da shi.
Oh, yanzu ka karɓi.
Yawwa. Shi wannan hadisin shi yarda da shi saboda hadisi na wanda kuma ni na ji shi ga malamai na, amma waɗanda hadisai da malamai ya karanto sai na je na bincike su ga malamai na insha Allah. Wannan shine magana ta.
To da Allah, dan uwa Malam Tega, da Allah ka taimaka wannan hadisin cewa manzon Allah ya zagi sahabbansa ba abin da suke dake cikin Musulun. Ka yi ƙoƙari ka bincika shi zuwa rana ita yau. Akwai shi ko babu shi? Insha Allah an ka dawo sai muga kuma wace fasara za ka yi masa. Dan mu karu.
Allah kai. Ana magana da muke kana maganar malamanka.
Allah Allah har bidiyon zan insha Allah zai ƙoƙari har bidiyon ko audio in dawo da shi insha Allah.
To bismillah, bismillah, shikenan.
Na gode sosai. Duk da ba lokaci akwai tambaya da ya kamata yi ma malam.
A wala da a ya isa. Mun gode, mun gode wala taka. Wala taka, mun gode.
Sarki zaki kamar tare da yana tambaya.
A mun ga kai irin matsayin da ka je malaman kan nan kai a kurshen ku ce wai ɗan ɗariƙu ɗan shiya suna bautan malluman su.
Malamai
Amma ka kai irin maganganun da
yanzu da ka shigo ka ji na ce maka na ji na ce maka kuna bauta. Idan na ci karo da kuna bauta sai in ce kuna bauta, amma na ci karo gashi kun bi biyayya manzo Allah ba kun bi biyayya shehun nan ku.
na to mun ji. Kai kuma je ka tambaye malluman ka maganar da malam ya faɗa, insha Allah sabon sati ka zo ka ba mu amsa. Ka ji malam Tiger. Ka Allah sawaki. To na gode ba Allah ma bayan ka wanda zai magana malam Ridwan ne. Assalamu alaikum Sheikh Ridwan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai.
Sarki zaki na alkhairi.
Muna amsa Sheikh Ridwan.
Sauran masoya manzo Allah.
Kai.
Sheikh Sidi Bashir, Malam Sidi Sadiq da sauran masoya ta manzo Allah zaki Sidi Sale duk mun gaishe ku malawa.
Eh, yana jinka.
Muna ziyara da fatan alkhairi.
Na'am.
Wato sarki zaki, abun rumuzin zai iya baka mamaki ƙwarai da gaske. A ce an yi karatu mai tsayi, an ce malamai sun koyar da tauhidi da sunna da sunan ba a neman taimakon manzon Allah, annabi bai da albarka wa iyazu billah.
Kai.
An ce malamai da sunan tauhidi suna ce dan agaji ya fi manzon Allah wa iyazu billah.
A'udhu billah. Ka ji duka hu.
An ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari sai wa iyazu billah. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuskure wa iyazu billah. Duk wannan an kawo su don ka kiyaye. Duk bai ji su ba fa, shi bai ji ba, shi abun da ya ji kawai shine ai ba a bin annabi ana karanta salatul fati, shi abun da ya ji kenan. Duk budin waɗannan maganganu shi bai saurare su ba.
Allah sa.
Kuma abin da zai baka mamaki, a kasa dan uwansa yana rubuta ba a yi maganan shehunnai ba fa, Sidi Bashir ba dan ɗarika ba ne, maganan manzan Allah ake yi. Dan uwansa a kasa yana rubuta ku saki Shehu ku kama annabi.
To. Wallahi dan wansa Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am.
Ba ai magana shi, maganan annabi.
Wai a saki Shehu a kama annabi. A saki Shehu a kama annabi.
Na'am.
Wannan kalmar a saki kowa a kama annabi a cikin Sahihul Muslim, sarki zaki, sai da manzan Allah ya kawo ta da lafazi, ya ce su tsinannu ne masu faɗan haka, du'atu ala abwabi jahannama, masu ce ku saki kowa ku kama annabi, du'atu ala abwabi jahannama, suna kiran ku ne zuwa gabar wutan jahannama. Man ajabahum ilaiha, duk wanda ya ansa wanda ya ce a saki kowa a kama annabi, fazuquhu fiha, zai fada cikin jahannama. Sahabin ya ce to wa mata ra'in adraka ni zalik ya Rasulallah, in na haɗu da masu ce a saki kowa a kama annabi, su wa zan bi? Sai annabi ya ce talzamu jama'atal muslimina wa imamakum, ka shiga cikin jama'an musulmin da suke bin malamai. Kaga tun a duniya annabi ya raba fada. To yanzu wanda yake ce a saki kowa annabi za a kama, annabi ya ce dan jahannama ne, zai kai ka jahannama, sai yana ce ka saki malamanka. Abin da zai baka mamaki, sai dan uwan shi ya hauro, shi kuma ana ce mishi a saki zancen kowa a bi annabi a Qur'ani da hadisi, yana ce shi malaman shi sun faɗa ba zai sake ba. Ka dubi yadda controversy din yake, yana suna kan ce a saki kowa a kama annabi, ana kawo mai annabi ya ce wa innaka la ala khulqin adimin, ya ana gaya mai ai Allah ya yabi manzo Allah yana da ɗabi'u ne masu kyau, yana ce shi ba zai bi Allah yana yabon manzon Allah da ɗabi'u masu kyau ba, shi abun da zai bi malamansa sun gaya mai ma'aiki na fitsari a tsaye, shi abun da zai bi malamansa sun gaya mai annabi yana kuskure, shi abun da zai bi kenan. To irin wannan abun malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi. Zaka ga in ka ɗauki misalin mutane biyu, Alfazazi da Maulana Shehu Ibrahim, ko su kadai ka kawo, kowa sai da ya fara tarbiyyar ruhinsa akan soyayyan annabi tukunna ya kawo maganan biyayya. Maulana a Shehu Ibrahim sai da ya ajiye ruhinsa, abal kalbu illa an yakuna mutayyama, zuciya ta ki yin komai sai dai ta kasance mai tsananin bin manzon Allah, mai tsananin bege.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Maulana Shehu Ibrahim sai da ya sa ruhin ta yi wannan biyayyan, ta yi wannan soyayyan, sai daga ƙarshe kuma sai ce iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga kafa, shi ma sai yayi yadda annabi wa in Allah yawman balla yubayidu, in annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje kafa baya motsi. Daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zaka faɗa a kansa kalamai ne wanda sai ka rereye su, ka zazzake, ka tattance. Amma izala an koyar da su yadda za ka faɗi magana akan abokinka da akan makiyinka da akan masoyinka da akan wanda baka son gani da wanda baka son ji, kana iya gaya wa manzon Allah haka. Allah kaɗai ake girmamawa. Allah kuma ya ce in dai girmama ni za ku yi ko bina za ku yi ma annabi za ku yi wa duk abin da kuke min sai kowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi nan izala an riga an cusa masa kiyayyen ma'aiki da kiyayyen wanda yake son ma'aiki, amma sai aka nuna masa wannan soyayyen da ake wa annabi Allah ake wa wannan so din, ba manzon Allah ba. Tun da nuna masa Allah ake wa wannan soyayyen, in ya ga kana son annabi sai ga kamar shirka kake yi. Yanzu dan izala na jin tsoron ya faɗi sunan manzon Allah saboda ya ga kamar yayi shirka. Jiya akwai wanda aka ɗauko na samu a wani gida, kawai sai ta ce dan Allah dan annabi, sai ta yi shiru. Sai wanda take program na gidan sai ta ce dan annabin ne zaki faɗa kika fasa? Sai ta ce saboda babu kyau, sai dai a ce dan Allah. Ta ce don annabi tana ganin wannan shirka ne, kafirci ne. Yanzu dan izala yana ganin ya zauna yana yabon manzon Allah, yana faɗan sifofin manzon Allah masu kyau, kaman aikin yan ɗarika ne, in yayi haka ya zama dan bidi'a. Maulana Shehu Ibrahim kuma abin da yake gaya mana shine unazzimu durral lafzi fi zikri wasi. Ina tsara idan zan yi ambaton manzon Allah na sifofinsa sai na dubi kalamai gwalagwalai. Shehu Ibrahim ya ce tun da ni haka nake yi, to wa asin bi wasfin bari durran munazzama, kai ma in zaka faɗi annabi ka dubi kalaman da suke da kyau, ka dubi abubuwan da suke da daɗi, su za ka ringa faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fitinan gaba ɗaya, sarki zaki, in a nutshell, gaba ɗaya alama ne na duniyar ya kusan tashiwa, saboda za ka ga ana ba manzon Allah irin waɗannan maganganu ɗin, kamar yadda ɗazu Sidi Bashir shigowa na samu akan da yake yana ta maganganu akan fitintinu da wahala da ake sha, musamman mu a Najeriya. Ni ina da yaƙinin a cikin raina, sarki zaki, Najeriya ne za ta yi dalilin tashiwan duniya alkiyama, Najeriya ne za ta yi wannan Saboda babu kasan da ake hawan kawara wa manzan Allah sai yan izalan Najeriya su kadai suke wannan fitinan.
A cikin ta kake saka ga haka.
Idan ka ga an tashi kiyama, sarki zaki, Najeriya ne sai.
Malam Ridwan, Ba su kadewa, ba su yi adalci, ba su kaɗai. Akwai wasu da yawa kuma da ke shigan, sannan kuma akwai wasu kuma ba su kaɗai ba, amma ko da ke ana kama kan jirgi ne, na fahimci haka.
To sarki zaki, duk inda ka ji an fito da wani sabon salo na cin zarafin manzo Allah, zaka ga malamin Najeriya ne. Sai dai ka ga wani country malaman su sun koya, a tactics din daga Najeriya ya.
A wannan gaskiya ne.
Haka shi ya samu kidnapping, banditry, wa duk waɗannan insurgencies din a Najeriya ya ringa karuwa kenan, wa iyazu billah. Allah ya tsare mana, ya yaye mana, ya kiyaye mana imanin mu. Kowa ya ɗauki carbinsa ya riƙe sosai sosai, wanda bai zikiri ya kama yi, saboda shirri shine sirrin saduwa da Allah lafiya lau, kuma soyayya manzon Allah shine imani. Ba mu san tauhidi ba, ba mu san sunna ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka zage ni, ka ce min ahlus sunna, to duk bala'in duniya ka daura mun ke. In ka ce min ni ahlus sunna, to ko sunan na ji, in ji mahaifiyar mu ta ce ko sunan sunna ta ji sai gabanta ya faɗi. Tsabaragen yadda izala ta ɓata wa al'amarin suna.
Malam Ruwa, kamin ka ci gaba, kamin ka kana da minti 1 kamin ka ci gaba. Shayi, a kaga wani question da dan malam Tiger ya tambaya, wato kaga irin wannan abu yana da ban mamaki. Suna kafa hujja su ce a wasu dan malam Tiger, ba kai da direct nake ba, ina nufin amma question da kai in yayi su wasu malluma suna gaba su ce a ta aiga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, su ne ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce maka Sayyidina Umar ya yi abu, ka ce a ai malamin sa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kushe shi, ka kushe Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Sayyidina Abubakar yayi, ko kuma Nana Aisha ta yi, ko kaza ta yi. To amma abin da ya bani mamaki irin wannan logic, shi ka ce masa Nana Aisha salatin ta daban, sai na Umaru salatin shi daban, sai na Abubakar salati, wato ka kawo kowa salatin yin su daban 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 daban. Amma kuma shi na tambaya wai cikin su duka wa annabi ya ce abi? Shai ka gane wannan logic ne. Kuma sai na cikin su zai ce wai wa annabi ya ce abi. Kan kuma a nan kuma in aka kawo hadisi kuma su ne suke ake ta bakin su ake jin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuma ba bi ba a ce a ai a nan ba yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ba. Nan kuma gashi an ce sun yi kuma ɗaliban annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma annabi bai hana su ba. Kuma ka ce wa annabi ya ce a cikin su wa annabi ya ce wa wani musulmi ya taba bin su ma?
Abin da ya kamata sarki zaki ya faɗa mutane yanzu da ya rage shine tunda ya ce wanda ya karanta salatul fati bai yi koyi da abin da annabi ya zo da shi ba, tunda annabi bai koyar da ita ba. To yanzu ma sai ya faɗa mana wayannan sahabban duka ba su yi koyi da annabi ba, saboda sun yi salatin da ba annabi shi ya koyar ba. Shikenan.
Very good.
Magana In yana da wannan ya bismillah.
sosai.
Allah ya gyara. Malam Ridwan, kana da minti 1 mu ba wasu dama kuma don Allah jama'a yau mun ja lokaci.
To don haka a sako na ƙarshe shine a sarki zaki, ya kamata kowa ya gane waye shugabansa, wa yake bi kamun lokaci ya kure masa. Annabi ya riga ya ba da adireshi, ya ce idan zamani ya zo ƙarshe wasu mutane za su fito da sunan sunna, amma aikin su ya yi muni, duk wanda ya gansu ya tsine musu albarka, yan wuta ne. Duk sifofin da annabi ya faɗa a hadisin complete ba wanda izala bata shiga ciki ta zauna ba. Daga sifa 11 ne gaba ɗaya sai da izala ta shiga cikin sifan ta zauna. Daga ciki har da al'amari mafi daɗi, yad'una ila kitabillahi, za su riga kiran ku ai riko da kitabu wa sunna, wa laysu minhu fi shay'in. Manzo Allah yake ba sa tare da kitabu wa sunna ko kusa, sai annabi ya tsine musu albarka, hum kilabun nari. Duk sifan sai da izala ta shiga ciki ta zauna. Mun samu yan artist muka taro su a gidanmu muka ce me yasa kuka yi creating wannan platform na ba ku yadda komai ne to ne ba ku yadda da Allah ba? Suka ce fatawan izala ne yasa suka bar addini. Muka samo wasu wanda suka bar musulunci suka koma Christianity, muka ɗauko su, me yasa ka bar musulunci? Yace fatawan izala an ga annabi ko iyayensa ba zai iya musu ceto ba, balle ni ya taimake ni, gara in koma annabi Isa zai ceto.
Irin wannan da sai da na ga mutum tara lokacin da Lawan ya yi wannan rashin mutunci wa manzo Allah. Mutane tara sun yan ɗarika da yan YY wai sun koma Qur'ani zalla. Na ce me dalili? Na shigo gurin nasu, suka ce gara su yi bindiga da hadisan kaf, tun da cin mutuncin mai addinin ake da hadisai, sun koma Qur'ani zalla. Wani alkhairi Izala ta kawo musulunci? Babu.
Oh, lalle lalle.
Babu. Manzo Allah ya tsine musu albarka.
Shi yasa wato shi yasa aka kai malam yaya kotu kenan, wato yana kwashe jama'a kenan.
Wannan shine zahirin. Eh, yana kwashe jama'a, kuma Izala ne take causing fitina, ita take causing. Wani alheri ta kawo?
Da Allah saka. Mun gode, mun gode, mun gode malam Ridwan Hulwan, Allah ya saka maka da alkhairi.
Banza.
Kamar shai zai magana ko? Zaki
Ya akan magana dan wani sarki zaki. Ai da ka yadda da hadisan da suke cin mutuncin manzon Allah, gwara dukkan watsar da suka kama alkur'ani din.
eh
Ya fi ma sauƙi.
Ah, shai kama ka stamp wannan kenan.
A ni ma na yarda, in dai har za a ce dole sai na yarda da hadisan da suka ci iyayen manzon Allah ƴan wuta ne, yana zage-zage, yana kallon matan mutane, yana fitsari a tsaye, ba zai iya taimaka maka da komai ba.
Na'am.
In dai dole sai ka yarda da wannan, to gwara duka karyata suka watsar da su gabaki ɗaya, ka kama alkur'ani. Domin ya ce wa innaka la'ala kulkin azim. Ya tsarkake shi, ya tsarkake shi, ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, ya ce ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, ya ce fa in tanazatu fi shay'in farduhu ila Allahi wa rasuli, ya ce adi'u Allah wa adi'u rasul wa ulul amri minkum, ya ce wa in tudi'u tatadu. Duk wannan alqur'ani ya faɗa mana girman manzon Allah, matsayin shi, kiman shi, mutuncin shi, duka zaka san cikin alqur'ani. Ya za a yi in bar wannan in zo in kama wayannan rubabban hadisan ana cin mutuncin manzon Allah, ana nuna ba komai ba ne shi, bai isa ba, iyayensu ba komai ba ne ba, ba zai iya maka komai ba, dan agaji ya fi shi. Yanzu wanda dan agaji ya fi shi, me zai maka to? Me zai maka sarki zaki? Ai ba da kuma alqur'ani zalla din. Malam musu suka sai na ɗalibai da yawa.
A sosai gaskiya yana kwashe jama'a. To zaki zaki Abul Fatah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki. Masoya ne.
Na'am, zaki zaki, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Ina muku fata alkhairi malamai, Maulana Sharif Sadiq da sauran yan uwa da Sidi Bashir, ina muku fata alkhairi.
Masha Allah, Sidi Bashir na jin kai nasa.
Wato sarki, ana ta dan tattauna a cikin abubuwa, wannan dan malam yana ta baku gaji, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma abin da nake so dan faɗa kaɗan ne da saboda na tsaya ina saurare zan tafi aiki. Wannan fitinan da kaga Izala tana shiga irin na auna manzan Allah da auna matsayin Allah da ganin manzan Allah bai kai ba, bai yi mi ba. Wani malamin mu na taɓa sauraron yana faɗi wannan fitinan ba komai ba ne, shine su suna karatu don su gane girman Allah ne, su gane waye Allah. Ya ce mu kuma 'yan dariƙa da sauran masoya manzan Allah muna yin karatu, muna neman tauhidi ne don saboda mu bauta wa Allah. Dan saboda daga lokacin da ka gane Allah, ka gane waye girman Allah, ka gane girman manzan Allah, kafirci ne. Za ka fara rena manzan Allah, za ka fara yi wa Allah makani, za ka fara rena bayin Allah, da saboda kana ganin duk irin ka ne. Amma daga lokacin da imanin ka ya zauna, kai dai kana karatu ko kana neman tauhidi dan ka bauta wa Allah ne. Kana bin manzan Allah dan ya cancanta bawan Allah ne, ko ba komai. A ce annabi yau sallallahu alaihi wasallam ma bai zo da littafi ba, ka kalli tarihin rayuwansa, ka ji irin yadda yake da adalci, ka bi shi. Da sun kai dole sai sun dawo daga auna Allah.
Amma shayi ina zuwa a shayi yayi magana mai hankali nan. Ban sani ba wannan magana tana ɗauka. Wato tun musulmi ba girman Allah zaka koya ko ka gane ba, a yanda zaka bauta masa da kan da zaka so shi, yanda zaka ga ya sunan shi na girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da amma neman matsayin shi ina ya kai, ina bai kai ba, ina ya zauna, ina bai zauna ba, wannan duk ba bi ma'ana ba tabi'a ba ne na musulmi sosai da ya kamata ya. Amma wanda zai nemi ya ga girman matsayin inda ya kai da shi yana da matsala ƙarshe. Amma ka nemi inda za ka yi masa bauta, inda za ka nasu zuciyanka ya so shi ka masa bauta, wai shi ya fi. Wannan magana shayi ya ka gani?
To sarki zaki, in ka ce ma kana so gano matsayin, ta za ka gano? Ai ba kai saka gano matsayin nashi ba. Ta za ka gano matsayin manzon Allah? Wanda ya fi kowa sanin shi shine Ubangiji. Ya faɗa maka matsayin shi gashi nan a cikin Alkur'ani. Me kuma kake da ma kake so ka gano? Manzon Allah ya girma komai. Ba wani matsayi, mun sha faɗan wannan. Duk wani matsayi da zaka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, To wallahi wannan matsayin manzon Allah ya girme shi. Sai dai kurin a faɗa dan ba kila baka da wani abu da kai za ka iya faɗa sama da wannan, amma ya girmi wannan. Wanda Allah zai gana wa sirri da shi personal, babu hijabi tsakaninsa da shi, ya aiko har duniya a gayyace shi, special invitation, kai ka san ba halitta ba ce ordinary. Wanda Allah zai aiko annaba duka don su yi mishi sharar fage, kafin ma ya aiko su sai sun yi alkawarin cewa za su yi biyayya a gare shi, sannan a aiko su, sannan a ba su manzanci, sannan su zamanto annabawa. Wanda Allah ya bashi mafificin zamani, wanda Allah ya bashi mafificin gari, wanda Allah ya bashi mafificin littafi, wanda Allah ya bashi mafificin sahabbai, wanda Allah ya bashi mafificin ahlul baiti, wanda Allah ya bashi mafificiyar al'umma. Komai na manzon Allah ya zamanto first class special, sai da Allah ya zaɓa ya tace. Wannan kake so ka gano manzon shi ta ina, ta wace hanya? Ai ta haka kurin sallamawa ne, ka ji cewa ka ƙaunace shi, kana shauƙin shi, kana begen shi. Domin me? Domin ka samu damar yin abin da yake so ko abin da ya zo da shi, domin ka samu tsira duniya da lahira. Amma manzo Allah ya girmi komai. Duk wani matsayi, wannan matsayi in ka jingina mishi, to wannan matsayin ne ya samu daraja dan an jingina shi da manzon Allah. Ba wai manzon Allah ba ne ya samu daraja dan an jingina shi da wannan matsayi. Ba wani abu da zaka jingina manzon Allah ka ce wai wannan abin ya ƙara manzon Allah daraja, babu shi. Sai dai shi abin ya ƙara ɗaukaka. Saboda me? Saboda an jingina manzon Allah. Me yasa Alkur'ani ya fi Attaura, ya fi Zabura? Saboda an jingina wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa sahabbai suka bi sahabban Annabi Musa da Annabi Isa? Saboda an jingina wa manzon Allah. Me yasa Ahlul Baiti suka bi iyalan Isa da iyalan Ibrahima da iyalan Isma'ila duka? Saboda an jingina manzon Allah. Me yasa mu wannan al'ummar aka ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi, mun fi kowa? Saboda an jingina wa manzon Allah. Duk abin da aka jingina manzon Allah to ya fi kowanne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Allah Ubangiji ya tsara, haka ya so, kana so ba ka so, ka yadda ba ka yadda ba, haka Allah ta'ala ya tsara.
Masha Allah.
To kamar sai kana bata da lokaci ba mu matsayin manzon Allah, ba lokaci, ba wanda ya san manzon Allah sai mahalicci.
Masha Allah. To jama'a, muna da minti 7 mu cika awa 2 mu tashi. A zakin zaki na tsayar da kai, kana da minti 1 ka sannan mu ba.
To masha Allah. Sarki zaki, wannan maganan da ya faɗa haka ne, kuma haka muke tafi. Kuma ni dai a gani na duk wanda yake neman wannan girman zaka ga ya tashi. Ni a wuri na ma gani nake anya ma cikakken musulmi ne, ya san abin da yake. Sarki zaki, zan rufe da wani magana guda ɗaya. Wai da a duniya ba masallatai guda uku ne suka fi kowane masallaci daraja ba a duniya?
Na'am.
Masallacin Harami, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis. Me yasa suka samu wannan matsayin? Dan saboda annabi ya taɓa kallon su yayi sallah.
Allahu akbar.
Kafin zuwan manzon Allah, shin ba gumaka ake bauta a ɗakin Ka'aba ba? Kafin zuwan manzon Allah an san masallacin Baitul Muqaddis? In kai sallah wurin da ba nan ba yana da wannan darajar sai zuwan manzon Allah. Da annabi ba ya kalli Ghana ya yi sallah ba, da yanzu Ghana muke zuwa ziyara, sarki zaki, garin ku. Sai mu je mu ce Ghana ta ko ina, saboda annabi ya kalli wurin, idan shi ya kalli wurin kawai. To Allah samu bi annabi, mu riki manzon Allah shine kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya sarki.
Masha Allah, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam Salisu, assalamu alaikum. Kana da minti 2. Malam Salisu, cire kan mute, kana da minti 2. Jama'a, lokacin mu, ku yi haƙuri. Malamawa ko? Malamawa, cire kan mute kai magana. Assalamu alaikum. Malam Salisu ba shi kusa. Malamawa dan shiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ma ha wa alaikum salam.
Sarki zaki, ba zan yi magana ba saboda baka taba gudiya ni magana ba, amma na tsaya dai ina sauraron malami na shi da Bashir haka ya sanna sosai.
Masha Allah. Ai da nace dan shiya, ka dai gane kanka.
Lallai abin da ya
So na kira sunan ka ƙyale.
Eh lallai shi yasa na gode magana ne a yi haƙuri ga baki ɗaya, ina sauraron ma.
To masha Allah.
Insha Allah sannan.
Eh. To alhamdulillah. Malam Suleiman ko? Assalamu alaikum Suleiman Adam. Suleiman Adam, cire kan mute kai magana. Malam Salisu, don Allah kai ne na ƙarshe. Assalamu alaikum Malam Salisu.
To shikenan. A ɗazu Malam Sadiq Bambo bai yi magana sosai ba, ya yi magana minti 1. Malam Sadiq, za mu ƙara maka minti 2, ka yi addu'a, shai ya cika, ka yi magana, shai ya cika mana da addu'a, ya yi mana taliki, ya cika mana da addu'a kenan. Saboda sai za ka sauran minti 4 mu tashi. Salamu alaikum, Sheikh Sadiq. In Sheikh yana kusa. Salamu alaikum. To bismillah Sheikh, sha mana taliki kenan, ai mana addu'a.
To sarki zaki, talikin da zan rufe da shi shine maganar da shi wani dan wayan da ya su kuma zaki zaki. Ki faɗa. Baitul Maqdis, sarki zaki, manzon Allah ya ba shi girma. An binne annaba da yawa kafin zuwa manzon Allah nan. Amma ta samu matsayi ne saboda Allah da kai shi ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid harami ila al-masjid al-aqsa. Wannan Isra'il tafiyar daren da aka yi da manzon Allah zuwa wannan wajen ya zamanto nukuta ta mi'rajin shi zuwa gana da Ubangiji, ya ba Baitul Muqaddis. Ba ta samu girma da sai da manzon Allah ya je ya taka ta. Ka'aba kanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo bayan ya tsarkake ta kuma ya kalli Ubangiji a zuciya kurin Allah ya ga cewa manzon Allah yana so ya kalli Ka'aba. Allah ya ce to ku juya ku kalli Ka'aba, ana kallon Baitul Maqdis. Madina ba ai san wata Madina, amma sai da aka je binne manzon Allah ya zauna a garin, jikin shi mai tsarki yake garin, aka tambaye shi. Sannan wannan garin ya samu daraja, har masallacin manzon Allah ya gina shi kuma ya yi sallah a cikin shi, ya rayu a cikin shi. Har yana faɗin tsakanin masallacin da rauda ta akwai rauda ta aljanna. Duk wannan albarkacin manzon Allah suka samu daraja. Duk wata mai daraja, duk wata mai ɗaukaka, duk wata mai isa, ko mutum, ko aljan, ko littafi, ko waje, ko guri, ko bishiya, ko mecece, albarkacin manzon Allah take samun daraja in ta jingina da shi. Kafin ta jingina, jaki ya samu daraja albarkacin manzon Allah. Raƙumi ya samu daraja albarkacin manzon Allah. Komai inda ya jingina da manzon Allah za ga cewa ya zama na daban. Kai hatta kafirai albarkacin an yi su zamanin manzon Allah suka zama ba sauran kafirai ba irin kafirin baya. Suka zama su wani special kafirai. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bin sa ne yake kai mutum aljanna, barin sa yake barin kai mutum me zuwa wuta. Sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani sahabi wani ya tambaye shi, da kai da manzon Allah duk ne sosai, da kai da manzon Allah waye babba? Ya ce to idan a kirgen shekaru ne na manzan Allah, amma in a girma ne manzan Allah ne babba. Ka ji wayan suka san manzan Allah. A kirgen shekaru in za a irga shekaru shine na wasu fi na manzan Allah, amma a girma kan manzan Allah ne babba. Akwai wani malami da cikin magabata da aka tambaye shi tsakanin inda aka binne manzan Allah da ɗakin Ka'aba wanne ya fi? Ɗakin Allah Ka'aba da inda aka binne manzan Allah wanne ne ya fi? Ya ce idan an kalli ɗakin Ka'aba a matsayinsa na ɗaki kawai, an kalli inda aka binne manzan Allah tare da cewa gangar jikin manzan Allah tana ciki, ya ce to wannan wajen ya fi Ka'aba. Albarkacin ne saboda gangar jikin manzan Allah mai tsarki tana cikin shi, sai ta ba wa wannan kabarin darajar da ya girmama akan me? Akan Ka'aba. Domin ya tabbata a ruwaya cewa manzan Allah yana cewa musulmi kawai kimar shi da mutuncin shi ya fi ɗakin Ka'aba, ina kuma ga jiki mai tsarki na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace amma an kalli kabarin ba tare da kallon gangan jikin manzan Allah ba, to ɗakin Ka'aba ya fi wannan kabari. Amma yau an gina mutane a irin wannan abin da ake kira da sunan tauhidi. In za ka je Madina kada ka je da nufin ka je ziyartar manzan Allah, wai ka je da ziyartar za ka ziyarci masallaci. Duk da za a zare maka wannan ƙaunar da wannan su da kana zuwa Madina ba tare da kallon cewa ka zo birnin manzan Allah ba ne ba, albarkacin manzan Allah ka zo ci, a'a wai masallaci ka zo ziyara. Wai wannan shine addini. Wa iyaz billah. Sarki zaki, abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi gafarta mana. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan daidai.
Amin.
Al'umma musulmi da suke cikin kunci da wahala da fatara da yaƙe-yaƙe akwai na suke a cikin duniya, Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Ya kawo mana mafita. Jami'an wa musamman da suke Falasɗina da ko'ina suke a cikin duniya, ɗaukar musulunci da musulmai, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shafi Allah ya tsare shi, ya kiyaye shi, da masu gudanar da shi, da masu gudanar shi, da masu ba da gudunmawa a ciki duka, da masu kira da masu bibiya duka, Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin Lada din albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Amin. Amin.
Insha Allah sati mai zuwa karatun mu zai kora kamar yadda muka saba in muna da rai lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Halicci duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to shi kuma ya halicce shi don me? Saboda haka da duniyar da shi duka Allah halicce su ne don manufarsa shi Allah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane da aljanu don su bauta masa, ita duniya kuma don su rayu a cikin ta su bauta masa. Haka dukkan su gaskiya ne, yana kuma ga shi Allah ne da kansa. Allah bai yi komi don kowa ba, ya yi komi don kansa ne. Ina fata ana fahimtar wannan da kyau. Yawwa, ba wani a cikin duniyar nan da za a ce ya sa Allah ya yi, ballantana a ce zai iya sa Allah ya daina. Allah ne kayansa, kuma kowa zuwa ya gani. Kuma kowa a cikin duniyar nan bawan Allah ne. Ba ka cewa Allah ya yi kaza don wane, saboda irin waɗannan maganganu ne wanda kawai don mutum yana ji cewa haka ne zai ɗaukaka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya wuce haka, ba sai da bakin ka ne zai ɗaukaka ba. Allah ya riga ya ɗaukaka shi, ya wuce wannan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halicci sama da ƙasa ne da gaskiya, kuma na gaskiya ita ce hikimar da domin ta ya halitta. Akwai abin da muka sani, akwai abin da ya fi ƙarfin mu, saboda Allah zalika bi anna Allah huwal haq. Na fata an fahimta. Allah ya sa mu gane wannan. Wa ma khalaq.
Na
Gani sarki zaki.
Na.
Ko me damuwa shi?
Yarima.
Yanzu kake faɗa kana iya ganin ɓacin rai a fuskar shi da zafi, dan me za a ce haka? Allah ya yi duniya dan manzon Allah. Kai ka ce wai faɗan haka wata girma ne aka ba manzon Allah. Kai me wannan magana kana tsammanin dan an ce an yi duniya dan manzon Allah wani girma ne aka ba manzon Allah? Ai manzon Allah ya girma wannan. A ce ma wai an yi duniya dan manzon Allah, wannan ba wata girma bace, ba wani daraja ba ne yanda kake ɗaukaka ta. Ballantana ta zama wani maudu'in tattaunawa, issue. Amma wannan ne ba sa tu zuciyarsu za ta yi rawa, za ta yi kuna, dan me za a faɗa ka? Allah ya halicci duniya ne da abin da ke cikin ta, wai bil haƙƙi, da gaskiya. Waye gaskiyar?
Ka sa abin da ya bani dariya. Wato akwai wani abin da suke aiki suke faɗa shi, kaga almajirin shiga, ah, malam yana da gaskiya, wato a brainwash ka ca manzo Allah ya fi haka nan, ba ta nan za ka ɗaukaka manzo Allah ba. Shi kuma ka ce maka wai ba don komai ba. Kaga wannan word da suka faɗa, to shi bai gaya maka manzon Allah me da me manzon Allah ya fi, bai gaya maka wannan qualities ba, amma shi da ya ce maka a'a ga kaza, amma shi ta Allah bai halicci duniya don kowa ba, don kowa Allah yake halittarsa ba, don kowa Allah yake abinsa ba, kaza kaza. To kaga da ka faɗa haka, shi ka gwada manzon Allah da ya fi kowa, to gwada kai gwada qualities shi da ya fi wannan, ba da wannan za a girmama shi ba, shi ka gwada abin da za a girmama manzon Allah da shi.
Sai ka kawo, sai ka ce a ai ga matsayin shi kaza, ya fi kaza.
Very good.
Amma an faɗa, su wayan masu faɗa suna kallon abin sun ba manzon Allah girma daraja ne, sai ka ce ƙarya ne, ba dan wannan mai ka kora na bala, to kawo tashi.
To kawo tashi, eh, kawo tashi.
Ai haka suke yaudarar mutane. An haifi manzon Allah da kaciyar shi, an haifi manzon Allah da yankakken cibi, an haifi manzon Allah da kulli. A wannan ba daraja ba ce, baka buƙatar wayannan abubuwan in zaka girmama manzon Allah. To da me za a girmama shi?
Very good.
Sai ka kawo mutane, amma kai baka kawo ba, mutane kuma sun kawo. Sannan duk masu hankali sun karɓa, sun yarda cewa eh, wannan abin lalle in ya cika cika wata girma ce, wata kususiya ce da ba kowa ke samu ba. Ka ce ƙarya ne, duka mawdu'atu ne, ba su tabbata ba. Da haka manzo Allah bai buƙatar in za a ɗauka sai an yi mishi ƙarerayi. To kawo gaskiyar wacce za a ɗauka shi da ita.
To.
Ba nan ba ne ba, zafi suke ji wallahi sarki zaki, na gaya maka. Zuciyarsu zafi take yi in ana faɗan kima da madarar mutuncin manzon Allah. A dai lokacin da bayan Allah ko ƙarya ka kirkira in ka ɗaga mutuncin manzon Allah daɗi suke ji, ƙarya ka kai da Ubangiji, amma su daɗi suke ji bayan Allah. A faɗi manzon Allah, a faɗi matsayin shi, zaka sun shiga cikin nishaɗi, sun samu kwanciyar hankali da wata sakina. Ba za ka iya suranta abin ba, kaga mutum ya fita daga cikin hayyacin shi.
Ana wasu na tsima na karkarwa, ana faɗar darajoji da girma da makamatu na manzon Allah. A wannan lokacin ne wani zuci take baki, take kaikayi, take tafarfasa, wai dan me za a faɗa? Ai karerayi ne. To ku zo ka faɗa mana da gaskiya.
To.
To sarki zaki, mun sha faɗa. Ake a sassaƙe a raba mutane da manzon Allah da irin waɗannan hikimomin. A karanto aya a ce shine tauhidi, a karanto hadisi a ce wannan bai inganta ba, ga wanda ya inganta. Wanda bai inganta ba sai ga mutuncin manzon Allah yake daga, wanda ya inganta sai ga mutuncin manzon Allah yake taba. Kai kana da hankali, zaɓi ɗaya.
Very good. Very good.
Amma dai mu muna tare da mutuncin manzon Allah a ko ina yake. Ba ma tare da abin da zai taɓa mutuncin manzon Allah a ko ina yake. Muna tare da mutuncin manzon Allah kowaye ya kawo shi. Ba ma tare da mutuncin manzon Allah kuma kowaye ya kawo shi. Wannan shine mauki. Haka muke so mu rayu, haka muke so Allah ta'ala ya tayar da mu akan shi. Ruwan ka ne mu ka faɗi komai. Ana zagin Allah, ana zagin sahabbai, wa iyaz billah. Wai wanda zai ce iyayen manzon Allah Abdullahi da Amina ɗan wuta ne, wai shine mai cewa wai ana zagin wani. Abin takaici, sai ka ji ka rasa ma me za ka faɗa.
Na'am.
Al'umma su faɗaka, su farka, wallahi kada a yaudare su. Ku je lahira kuma babu komai. Sallah da azumi da zakka da hajji da jihadi da sadaka wallahi ba za su amfane ka da komai ba a gaban Ubangiji idan baka je mishi a zuciyarka a cikin ayyukanka gwame da ƙauna da soyayyar manzon Allah ba, dan ba sa rabuwa.
Yani. Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Da haka ka a yaudari mutane da sunan tauhidi shine musulunci, shine hadisi ingantacce, ana sassaƙe maka wannan ƙaunar, ana yi maka ƙasa da darajar manzon Allah, kana shi'urin shi irin ka ne. Manzon Allah ba yanzu aka ce yana wanka kuma da ke wankewa, wai sai ya zama abun tashin hankali a wajen waɗansu. Kai ka damu sai ka ga manzon Allah a mafarki saboda ka ji an faɗi farin shi, to in ka gan shi me zai maka? Dan baya iya yin komai. Wayannan abubuwan fa suna ke gaya mutane. Dan agaji ma yafi zai iya taimakon ka, amma manzon Allah ya rasu ba zai iya taimakon ka ba. In ka je kana shekara kana cewa ya Rasulullahi gaban gaban shi baya ji. Wannan tana ya taimake ka da komai, shi ya mutu. Ba wani soyayya ba, inda aka ce ka so shi sai aka yi ka bi abin da ya zo da shi. Wannan bin da za ka yi, biye da za ka yi akan abin da shi shine soyayyar manzon Allah. Haka ake so a ɗora mutane a kai. Shine tauhidi, shine musulunci, shine sunna, shine akan salafus salih. Allah ya sa mu dace. Sarki zaki, ba zan tsawaita ba, zan sai a nan.
Ah, masha